Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci da ke zo muku a wannan gidan rediyo tarayya na Kaduna a wannan rana tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Sunana Abba Zayan, sai in ce a biyo mu. To Allah shiga tumala, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake dawowa a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci.
A wancan sati, Allah shiga tumala, ka kawo hadisai guda biyu a wanda kake mana bayani akan kasancewa da yanayin rana, shin rana na tsaye ne ko rana na motsi ne ko tana yawo?
Haka.
Kai alkawari za ka fassara hadisan nan.
Haka.
Ina ganin mai sauraro in ana tare da mu sai a saurara da kyau domin a ji fassarar wannan hadisai da malam zai mana.
Na'am. To wannan hadisi na Sahihul Bukhari ne da muka kawo, hadisi na 2960.
Na'am, malam.
Wato abinda hadisin yake cewa shine cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce ma Abu Zar, in an ce Abu Zar shine Abu Zar al-Ghifari, lokacin da rana ta faɗa. Da lokacin da rana ta faɗi ya ce, shin ko ka san ina ranar nan take tafiya? Shine shi Abu Zar yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzansa su suka fi kowa sani.
Na'am.
Ya ce to ai ita tana tafiya ne inda za ta je ƙarƙashin al'arshi, tana wuce duniya za ta je nan ne.
Na'am.
Sai ta yi sujada, in ta yi sujada sai a ba ta izinin cewan to ta kuma koma, wato ta sake zagayawa ta fito kuma.
To, in ta zo
In ta yi yamma sai ta sake zagayawa sai kuma ta fito ta gabas. In ta fito ta gabas shikenan sai ta ci gaba da aikinta, kullum sai ta yi wannan. Sai ya ce ya kusa a samu lokacin da za ta je ta yi sujadan ba za a karɓa ba, ta nemi izinin ta dawo a ce ba za ta dawo ba, wato ta gewaya ta dawo.
Na'am.
Sai a ce mata koma ta inda kika fito. To ta tashi daga gabas kai, ta koma yamma.
Daga gabas.
Me ko a ce zagaya ki sake fitowa ta gabas, sai a ce koma, to sai aka ta fito kuma ta yamman za ta koma gabas.
Sai ta dawo, Na'am.
To akwai lokacin da za a samu wannan, shine wanda lokacin tashin kiyama, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. To alamun tashin alkiyama yayi kenan. Yace to sai ta bullo daga yamma. To wannan shine inda yake fassarawa da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrir laha zalika taqdirul azizul alim. To ka san mun faɗa a baya cewan ƙasa tana juyawa ne, ita kuma ƙasa da take juyawa anti-clockwise take juyawa.
Na'am.
Agogo ka san haka yake farawa daga gefen hagu ya tafiya ya tafiya ya dama.
Zuwa dama. To wannan sai ta daga dama.
Ita ko ƙasa in tana yi daga dama ne take juyawa ta yi hagu.
To.
To mun faɗi ai rana ta fi ƙasa girma.
Haka.
So aƙalla 300,000.
Na'am.
Wasu suka ce 330,000, wasu suka ce miliyan guda.
Da talatin.
To tunda tana da girman gaske, kuma a fassarar malamai ba muka ce tana motsi ne a wuri guda, sai dai ta ɗan yi ta karkata dama kaɗan haka, ko ta karkata hagu kaɗan, ko ta gaba ko ta baya, ko? To ai koyaya saboda girmanta da ƙasa da kuma sauran duniya, koyaya ta motsa kai sai ka riƙa ganin kamar daga gabas ne ta yamma.
Haka ne. To saboda girmanta.
Koyaya saboda girmanta.
Kaga kuma wata kaji Allahu Akbar. Tana tsaye za ta iya yin
Yawwa, kai tun da kai kankanin, kana kankanin wuri ne, kana kuma kallon ta kankani da kai ma kankanin ne a bisa rana.
koya ta motsa za ka yi tsammani.
Sai ga kamar tafiya ta yi ta wannan abubuwan. Ba kai kuma abin da kake zaune a kan shi ne yake motsawa yake juyawa.
Na gane.
To wannan shine to abin da ya sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ta waɗannan bayani da sauran bayanai da muka yi tun can baya shine albayanul mukhalif lil haqiqa, bayanin da yake saba ma haqiqa, saboda shine kawai mutum zai iya fahimta har zuwa duniyan yau ta karni ta 21. Ba kowa zai saurin fahimtar wannan abin ba.
Saboda bayani ne.
To lokacin da Alkur'ani ke sauka, duk yadda za ka yi ma mutum bayanin wannan bayanin da muke yi na cewa rana tana tsaye ne, zai wahala ya fahimta. Haka kuma bayan wannan lokacin, haka har zuwa yanzu. Kuma sannan komin ƙwarewar mai ilimin kimiyya na da ko na yanzu, Ba zai ce maka in yana son ya ce in rana ta faɗi ka zo ba, ya ce to ai tunda rana ba ta faɗuwa, ni ma na koyar da kowa cewa rana ba ta faɗuwa, to ka zo in ƙasa ta juya ne.
Wai?
Eh, sai ya ce ya ƙasa ta juya. Ya je ka ce in ƙasa ta juya ta ba rana baya, to shine za ka zo.
Yaya ƙasa za ta juya?
Sai ya ce to ai ni na san ma ƙasa tana wani juyawa. Da in ba ya shiga, sai dai wanda ya karanta kimiyya ya fahimci irin abin da muke magana yanzu zai ce eh to yana nufin in rana ta faɗi ne. Saboda haka bayanai da ake yi da baki sun saba ma hakikan yadda abubuwa suke tafiya, kuma haka za a ba su dole. Ka zo in rana ta hudo, har ma kila a ce daga gabas. Saboda me? Saboda kai inda kake zaune da ƙasar da kake zaune in ka kwatanta da rana ƙanƙanin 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 halitta ne. To ballantana kai kuma da kake kan ƙasan, kai ma ƙanƙanin ƙanƙanin halitta. Saboda haka shi yasa yanda wannan abu yake tafiya ta haka. To bayan haka nan, Sahihu Muslim ya zo da wannan hadisin, Sahihu Musnadu Ahmad, duk sun zo da irin wannan hadisin. To sai al'allama Abul Fida Al-Hafiz Al-Imam Ibn Kasir ya kawo, da ya kawo shi wanda yake ya rasu a shekara ta 774 ta hijira, wato zuwa yanzu da rasuwan shi shekara 662 kenan. A littafinsa na tafsirin Ibn Kasir, shafi na 626 zuwa 627, ya yi maganan wannan mustaqarrar laha nan a matabbacinta.
Eh.
Ya ce fi ma'ana ƙauluhu li mustaqarrin laha, ya ce ƙaulani, ka gani ko a tamanin ya ce an samu magana ƙaulani guda biyu.
Ya ce ai abin samu ka. Eh.
Ahaduhuma annal murada mustaqarruha al makani. Ahaduhuma na farko annal murada mustaqarruha al makani, ya ce tana gudu ne a wurinta matabbacinta inda take gudu, kamar yadda fanka ɗin nan take gudu.
Nan take gudu.
Ya ce to abin da ake nufi kenan. Ka gani Abul Fida Ibn Kasir, Ibn Kasir shafi na 626 zuwa 627.
A tafsirin Ibn Kasir. Na.
Wa huwa tahtal arshi fi ma yalil ard min zalikal janib. Yace to tana daidai ita ranan takan tana tsaye a daidai ƙarƙashin al'arshi ne. Saboda haka al'arshi ɗin nan kuma yana daidai wajen gefen ƙasa, to nan daidai gefen inda rana take kenan. Dan al'arshin kuma yana da girma shi ma. Ka sa akwai kursiyu. Ga can suratul Baqara, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim.
Gaskiya na. Bakara. Fi samawati wal ardi ko? Na'am.
To kaga nan a suratul Baqara da Allah ya wannan sai ya ce kursiyun Allah kuma ya yalwace dukka, wato ya mamaye dukkan sammai, sammai ma ya ce har da ƙasa.
Har da ƙasa.
Malamai suka riƙa siffata cewa kursiyu tsakanin kursiyu da sauran halittu kamar halittan ƙasa da sauransu, kamar ka je ne ka samu daji ya kai ya komo, sai ka ɗauki zoben zinare ka cire shi sai ka wurga cikin dajin nan.
Sha.
To haka kaman ƙasar duniya take. Wannan ma misalin ƙanƙanin misali suke kawo.
Wato jifa da zaka yi shine kamar wato a drop in an ocean, wato kamar ɗan ɗigon ruwa a teku.
Eh, dan dai mutum ya gane. Kaman ɗigon ruwa ne a teku kawai. Eh, haka ƙasa take tsakaninta da kursiyu, kuma fiye da haka nan. Ai halittan Allah komi da yawa. To shine yake magana ya ce na ɗaya kenan. Sai ya ce alsani na biyu, illal murada limustaqarrin laha huwa muntaha sayruha. Ya ce a iyakacin tafiyanta, wato ita kanta ranar da take tsaye a wuri guda tana juya, to kuma tana gudu ita ma a juyawan, kamar yadda fanka take na silin ban ka sa mata lamba 1 2 3 4 5 Eh, juyawan da gudu.
Ita ma haka tana tafiya.
Ya ce to haka ne. Wa huwa kuma sannan ya ce cewa to sai kuma wasu suka ce ai gudun da za ta yi shine sai ranar alkiyama za ta yi gudu kuma ta tafi wani wuri.
Ita kanta ranar.
Eh, za ta matsa. Su ma sannan sai ce wa taskunu harakata. Sannan in ta je sai ta tsaya ta shiru kuma wato kawur sai kuma ta bar hasken.
Ita kanta.
Da ranar tashi alkiyama bayan an gama hisabi an gama komai, to zafin da rana ke yi ɗin nan, tsananin zafin nan da hasken da take yi ɗin nan, tsananin hasken nan, to Allah kuma sai a yi mata ɗif kaman ka kashe fitilla.
Eh. Eh. Ita kanta a kashe ta.
Eh, kaman ka kashe lantarki ɗif ta mutu, ba hasken ba ma zafin, duk ana iya koran su. Ga can a suratul Alqur'ani, idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat wa idza biharu sujirat.
Haka ne. Na'am.
To kaga wannan abin da zai faru kenan a ranar tashin alkiyama. To Qatada ya ce, shi ma akwai tafsirin Baharul Muhit, shi ma wani littafin tafsiri ne, ya ce li mustaqarrin laha, ya ce ai li waqtiha wa li ajalin la ta'duhu, zuwa ga lokacinta.
Da kuma lokacin da ba za ta wuce ba shine bayan gaba ɗaya an gama. Kullu shay'in khaliqun illa wajhuhu, komai zai halaka. Da nan gaba sai mun zo wajen tashin alkiyama za mu yi darasi sosai na yadda duniya za ta ƙare gaba ɗaya da halittu za su ƙare.
Da inda ina za a yi tashin alkiyama.
Da tashi alkiyaman, da yadda za a yi tashi alkiyaman, da ma wane ne ma na ƙarshen da zai mutu ma. To shine shi kuma Bahar Muhit ya faɗo wani ya ce wa qila almuradu annaha la tazalu tantaqilu min badaliha as-sayfiyya ila muddatin la tazidu anha. Kaga su kansu malaman tafsira kowa da irin fahimtar da yake cewa ai abin da yake shine za ta riƙa tashi daga inda take, in tana nan ta matsa can, in tana nan ta matsa can, a samu lokacin zafi, a samu lokacin sanyi. Saboda haka kowanne lissafin yana nan daidai a yanda yake. Kaga su ma malaman sun je fassara daban-daban, to da kuma irin yadda suka fahimta, har zuwa ma irin yadda su malamanmu na nan suka yi, kamar yadda a shirinmu na baya muka kawo na RM East da Dr. Abubakar Imam da Dr.
Eh, na'am.
RM East, da yadda suke ganin yadda rana take, da yadda halittar suke cewa ta fi ƙasa girma kimanin so 300,000, wanda a littafinsu da suka fara magana a 1945.
Na'am.
Kaga zuwa yanzu, zuwa shekara ta 2015, shekaru 66 kenan. To waɗannan su ne abin da malamai suka yi ta ƙoƙarin su fitar na duniyan gabaci da duniyar yammaci. Za mu je nan gaba mu ƙara shigowa na duniyan yammaci me suke faɗa. Domin ka gani irin su duniyan su yammaci, in ka samu malamai irin su Nicholas Copernicus.
Na'am.
Nicholas Copernicus wanda ya zamani a shekara ta 1473 zuwa 1543, wanda shi kuma Polish astronomer ne, mutumin Poland ne.
Na'am. Shi Copernicus.
Ilimin sanin masanin taurari ne na ƙasan Poland.
Eh.
To kaga a wannan lokacin shi ya yi magana, kaga daga lokacin da ya mutu zuwa yanzu shekara 472 kenan, kuma ya mutu yana da shekaru 70 a duniya. To shi abin da yake cewa shine, sai ya ce sun is at the center of the universe. Rana tana tsakiyar duniya ne, duniyan sararin subhana.
In ji yawwa, eh.
The planets are circling around the sun. Ya ce kuma falakan nan da wanda muka yi bayanin su baya suna zagayawa ne, suna kewaye rana. Sannan yake cewa da suke zagayawa suna kewaye rana, haka suka zauna suna yin wannan. To sai kuma Johannes Kepler.
Na'am.
Shi kuma ya zo, shi kuma wanda ya zamani da 1571 zuwa 1630, wanda zuwa yanzu shekaru 385 kenan.
Eh.
Kuma ya mutu yana da shekaru 59. Shi kuma German astronomer ne, wato masanin taurari na Jamus ne. Shi kuma sai ya ƙara yake cewa he added that the orbits of the planets around the sun are ellipses, ovals kenan, instead of cycles. Shi kuma yanda ya ƙara kenan. Shi wancan ya ce suna zagayawa ne da suke kewayawan, amma wai suna kewayawa ne daidai daidai, da'ira ne daidai, ba inda ya fi wani. Shi ko sai ya ce a'a, suna gewayawa ne kamar irin yadda siffan kwai yake.
To.
Yau wani lokaci za su je inda yake da faɗi, yawa inda ba faɗi da kuma tsawo.
Inda ke da tsini? Eh.
Dan shi kwai yana da fisari, wannan suna zanawa ne cewa kamar irin rectangle design.
Na'am.
Amma kuma a gewaye, shi ne ta oval shape. Yake cewa to ta haka ne suke zagaya. To wannan shine jama'a da dama suka yarda da ɓangaren Kepler. Dan shi yasa muka yi magana ɗazu, har ma duniyan gabashi suke cewa inda ra'as wajen kai. Za ga lokacin da rana, tunda in dai aka ce irin wannan zanen ne ba da'ira ne daidai wa daida ba, to akwai lokacin da ƙasa za ta zo tana kusa da rana, akwai inda za ta zo tana nesa da rana.
Wannan gaskiya ne. Haka, haka.
To in tana kusa da rana sai a ji zafi ya fi yawa, in kuma tana nesa da rana sai a ji sanyi-sanyi ya ɗan ragu.
To.
To shine shi ma Isaac Newton shi ma ya ƙara bayani.
Na'am.
Shi kuma Isaac Newton shi kasan mutumin Ingila ne.
To. Na'am, eh.
To shi ya yi rayuwa zamanin ta shekara ta 1642 zuwa 1727, wanda zuwa yau shekara ta 2015 shekaru 288 kenan. Ya kuma mutu yana da shekara 85. Shi kuma yana cewa ne, ai ma shi ya gano cewa lalle lalle duk falakan nan ba tsaye suke ba, suna motsawa ne, irin su ƙasa, Irin su duniyar Mars, irin su duniyar Jupiter, domin da akwai masu ganin cewa ƙasa tana zaune ne wuri guda. To dalili saboda in kana zaune kana ƙasan ku, kana garin ku, kullum zaka je ka dawo tana nan, baka ga ta canza ba.
Tana nan bata canza ba. Eh.
To ba za ka yadda tana wannan. To amma ɗauki tsinnaka, kullum nakan ba da misali da tsinnaka, shine kila ƙarami mai rai ko ɗauke shi ƙato, je ka samu ƙatuwan tirela ka saka shi, kuma tirelan ya zama ba kayan komai a ciki, sai dai ɗan abincin shi yana yawo yana cin abin shi. Shi yana ruwan shi da tana tafiya ko ba ta tafiya tirela, ko tana tafiya ko tana tsaye, shi ba ruwan shi, yana ta harkan shi ne kawai.
Ba ruwan shi.
To ballantana a ce mutum in ka kimanta girman mutum da duniya.
Gaskiya ne.
To shi ma Galileo Galilei shi ma sai da ya nashi bayanin.
Eh.
Shi kuma ya nashi bayanin dama shi ya yi zamani ne daga 1564 zuwa 1642. Ya mutu yana da shekaru 78. Zuwa yanzu shekara ta 2015 yana shekaru 373 kenan. Shi kuma yana cewa ne, shi kuma mutumin Italiya ne, masanin lissafi ne na Italiya, kuma masanin taurari ne, kuma masanin yanayi ne, wato physicist.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Saboda haka yana cewa ne the planets revolve around the sun.
Mm.
Amma shi ya yi wannan ne ta amfani da telescope, na'urar hango nesa wuta da shi zamanin shi an fara ci gaba da gano irin wannan.
Na'ura hangen nesa
Ya gano cewa ai lallai falakai suna zagaye rana ne, suna kewaya ta.
suna kewaya ta.
To yanzu gashi mun kawo fassarar malamai daban-daban na duniyar musulunci da na duniyar yammaci, wato duniyar gabaci da duniyar yammaci.
Na'am malam. Yammaci.
To me za mu ce kawai gaba ɗaya? A taƙaice sai mu haɗa, mu ce ilimin gabashi da yammaci a ƙarshe sun haɗu da cewa, don Allah mai saurare su saurare mu da kyau.
Yawwa. Mm.
Rana tana tsaye wuri guda ne, amma tana rawa da dawara a wuri guda ɗin. Ƙasa kuma da sauran falakai suna kewaye ranar ce. Sannan girman rana da ta ninninka dukkan falakai da motsinta da take yi a matabbaci guda da kuma yawo da gewayen falakai da gewayawan falakai ke sa mutum ke ganin hudowa da faɗuwa take yi, wanda ba haka ba ne.
Mm.
Yin bayani a ce tana hudowa da faɗuwa daga gabas zuwa yamma a yanzu da kafin yanzu shi ya fi sauƙin a faɗa a fannin ilimi na bayani wanda yake saɓanin haƙiƙa.
Na'am.
Shine albayanul mukhalif lil haƙiƙa, wato expression against the reality.
To na hakika. Mm.
To wannan shine abin da malamai suka taru suka haɗu da kan cewan abin da ake fahimtar yadda rana take yi kenan.
Suka yi ittifaƙi a kan shi.
Abin da ake so a ce a nan shine da yawa malaman nan duka da muke bayanin su da ma waɗanda ba mu yi bayanin su ba, kowanne da na gabashi da na yammaci, kowanne ya yi ƙoƙarin ya fahimci yadda rana take da yadda take aiki.
Yawwa. Na yammaci da gabashi. Eh.
Kuma kowanne yana yi ne a yadda shi yake. In kana zaune a duniyar ƙasa ce ka ɗauka yadda kake kallon ta, to sai ga kamar tafiya take ta tashi daga gabas ta faɗa yamma.
Ta faɗa yamma.
In kuma ka shiga bincike mai zurfi da sauransu sai ka ga cewa a'a tana tsaye wuri guda ne, amma ɗan motsin da take yi saboda girman ta sai ga kamar ita ce tafiya.
Sai ka ga ba haka ba ne. Ita ke take bugawa nan ta je nan.
Saboda haka bayan kai kuma kai ma abin da kake zaune a kai motsawan yake yi, ita ce ƙasa kenan. In mai bayanin yana duniyar ƙasa ce.
Na'am.
To wannan shine bayanin da suka yi, Allah kuma shine mafi sani. Wallahu a'lam.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Malam, ka yi mana bayani akan rana da yadda take da yadda ilimin gabashi da na yammaci da inda aka samu saɓani da inda aka samu haɗuwa. Kuma bayanai da nisan rana da yadda rana take da sinadarai. Shin ita ranar nan me amfaninta ga tsirrai?
To rana tana da amfani ga tsirrai,
Tunda ka yi faɗa mana akan mutane. Ka ce
tana da amfani da tsirrai, tana da amfani da sauran halittu ma gaba ɗaya.
na'am malam.
Farko tana supplying ɗin energy, ƙarfi ga halittun da suke nan.
Mm. Mm. Na'am.
Idan rana ta zo za ta riƙa sa duk tsiron da ya fito ya bunƙasa ya ci gaba.
Yabanya.
Saboda albarkacin ranar nan da take. In kuma ta yi mai yawa sai ta illa.
Kuma
Saboda haka kowane tsiro yana da bukatan abin da yake buƙata ya samu daga daga hasken ranan.
In ya samu ya karɓa sai ya koma gefe.
Idan malahu saƙun ne, akwai tsiron shukan da yake da malahu saƙun, wato wanda yake da sanda ya kara. Misali masara, kaga masara tana yin kara. Dawa yana yin kara, gero yana yin kara, dauro yana yin kara. Ko kuma malaisa lahu saƙun, wanda bai da kara, yaɗo yake a ƙasa. Misali wake a ƙasa, gyaɗa shi kuma zai tsiro ne kawai, ba zai yi wani yaɗo ba, yana sama.
Da gyaɗa.
Misali kabewa wanda ake cewa goji, haka zai yaɗo da sauransu. To duka waɗannan abubuwa, ƙarfin su yi waɗannan abubuwan daga rana ne. Ƙarfin su fitar da tsiran da ake so ko halittar da ake so na 'ya'yan itace ko 'ya'yan abin nan, duk daga rana ne suke samu. In ba su, sai ka ga cewa ba za su yi ba. Dubi yara in suna wasa, sai ka ji yaro ya ce shi zai yi shuka ne, amma shi bai son shukan shi ta samu rana saboda kar ta wahala. To inda zai iya je ya aje a ɗaki kuma ya zama ranan ba ta samun shukan ko ta halin yaya, shukan ba zai girma ba, ƙarshe ma mutuwa zai yi saboda amfanin
Rana.
rashin rana ya cutar da shi. Haka ma yanzu wannan babban muhimmi ne, ya kamata jama'a su ma ƙara fahimtar wannan. Idan aka samu mutum mara lafiya wanda bai iya fita amma yana nan da ran shi, to kar a ce kullum za a yi ta kimshe shi a ɗaki. In kullum ana kimshe shi a ɗaki bai samun zafin rana, to in rashin lafiya ne ba zai saurin warkewa ba, kuma kullum jikin shi zai dinga ƙara rauni ne. Mutanen dama da suka bayanci wannan sai su ce in hantsiya ya dan fito da shi a shanya shi.
A shanya shi. Ya ɗan samu.
Mutum a shanya shi kamar tufafi. To dan in yi wannan zai regaining din, zai samu energy na kuzari na ƙarfi wanda albarkacin rana yake samun waɗannan.
To na fahimta.
To wannan yana daga cikin amfanin rana. Za mu zo inda muka zo in muka zo wajen tsire-tsire da kuma ilimin halittar ɗan adam.
Inda rana take taimaka ma ɗan adam.
Wanda inda rana take taimaka ma irin waɗannan halittu. To ka san mun faɗi irin tsananin zafin da rana ke da shi.
Gaskiya ne.
To kuma sannan muka faɗi cewa rana tana da yanayin da take juyawa ta ba duniya haske, ta inda juya duniyan take juyawa. Har kake faɗin wani wuri zaka ga a yi dare da yawa, rana lokacin yini kaɗan, wani lokaci wani wurin kuma a yi yini mai yawa, lokacin dare kaɗan.
A yi dare ɗan kaɗan.
Saboda inda wannan duniyar take, inda wannan ƙasa take, ko saman duniya ne, wato arewacin duniya kenan can sama, north of the equator, ko kuma ƙasan duniya, wato south of the equator. To ka san a duniyarmu ta ƙasa duk awan da zaka gani na weather forecasters ɗin nan da sukan kawo, duk forecasting ɗin da za a yi na yanayi, za a gani na ana faɗin daga kaga an ce 10, wato adadin awon Celsius 10, 15, 20, 30, 40, an fara zafi kenan sosai.
Masu yanayi, ilimin yanayi. Ƙwarai da gaske.
40. To kama samu an wuce 40 ɗin, amma ba a wuce 40 yawanci a yanayin yawanci. Amma akwai inda ake wucewa, domin akwai wani lokaci can na taɓa gaya maka nake cewa za mu faɗi inda ya fi zafi a duniya.
Haka ƙwarai malam.
Har na ce a Afirka ne. To yau ai za mu faɗa.
To ina ne malam?
A Afirkan a Libya ne. Ƙasar Libya ɗin nan akwai wani yanki da a Libya ake ce mishi yankin Aziziya, iklimin Aziziya.
To Libya. To ya fi ko ina zafi a duniya.
Ya fi ko ina zafi, amma a ƙasar Libya ne, domin akwai yankin Aziziya a ƙasar Saudi Arabia.
A Sahara ne?
Sahara Libya ne. Shine akwai lokacin da a shekara ake gwadawa a ga yanayin awon zafi na Celsius yakan kai har 56.
Wai wai, amma akwai mutane a wurin?
56. Ana iya rayuwa, amma zafin ya kai zafi. Guje mishi ake yi, sai dai da na'urorin da za a iya zama sosai.
To
56. Domin nan za ka gani misali a Najeriya duka, duk yanayin zafin da za ka yi ta samu, sai ka ji ana cewa ne awan 32, 33, 35.
kusa suke. 33, yes, zuwa da biyar da shida.
Don dama matsakaicin awon zafi na duniya gaba ɗaya matsakaici shine 16.
Na'am.
To in ka ninka 16 za ka samu 30 da nawa?
Da biyu.
Da biyu. To ko ka samu ƙasa da haka in kana ƙarƙashin duniya ta kudu kenan, a samu ƙasa ma da 16, duk ana samun wannan. A samu ma inda zafin ma ya fi yawa, da inda kankara ke, da inda snow, wannan snow me yake da su, me ake kiran snow da Hausa, wannan mai kamar auduga, yawa dusan kankara, na gode.
Dusar ƙanƙara.
Irin wannan. To 32, 35, 38, 40, Ai ana matukan zafi kenan. To in ma ka samu ma inda ya kai 45 ko haka. To wannan shi 56 ne, ba ma 50 ba, har ya wuce, ya kai 56 tsananin zafi.
Har ya wuce.
To ai zafin ya kai zafi.
Wannan zafi ya kai zafi.
Yawwa.
Shi yana jin Corona ke haska mishi.
Kaman ka shiga ɗakin burodi. Kaman Corona ɗin nan ta hauyi kenan.
To Allah shiga wata malam, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Mai sauraro, muna fata ana tare da mu a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Kuma bisa dukkan alamu Ahmed Hassan Dan Kurmi na sanar da ni cewa lokaci yayi, a nan ne za mu dasa aya a wannan shiri na wannan sati. Sai in ce a tara sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria da Ahmed Alhassan Dan Kurmi da Hamza Abubakar Malumfashi, ni ne Abba Zaya nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.